الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Allahu akbar. Min lamsiti ngol hande kam. Sura ta cika. Allah ya saka da alkhairi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله، ورضي الله عن الصحابة أجمعين، ورحم الله التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa maɗaukaki, Allah mai kowa mai komai. Allah cikin ikonsa da yardansa gashi ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci na Usman ibn Fodio, babban masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna da ke wannan gari Jalingo. A yau muna yammacin Asabar, daren Lahadi, daren 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, hijiran Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da har yanzu daren 9 ga watan 3, shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗu a wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a daidai wannan lokaci.
Ba mu gushe ba, muna cikin Suratul Isra. Za mu ɗora kan aya ta 103, faɗin Allah, fa'arada an yastafizzahum ko?
بسم الله الرحمن الرحيم. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'arada, ai fir'aunu, fir'auna ya nufaci an yastafizzahum, ya ainihin fitar da Annabi Musa da ƙarfin tuwo, ya kore shi. Ay yukhrija Musa wa qaumahu, ya fitar da Annabi Musa da mutanensa min al-ardi, daga ban ƙasa, daga ƙasar Misra, ai ardu Misra. Dama shi fir'auna dama shine wanda ya ɗaukaka yake da'awar har allanta ma a cikin wannan ƙasa. Saboda haka da dai ja'in jaye tsanani tsakaninsa da Annabi Musa, to sai ga kawai abin da ya fi shine ma ya fidda shi. Fa aghraqnahu, Allah ce sai muka nutar da shi, wa man ma'ahu, da wayanda suke tare da shi, jami'an, gaba ɗaya. Ay ahlaka Allahu fir'aun, Allah ya halakar da fir'auna, wa man ma'ahu, da wayanda suke tare da fir'auna, min junudihi, na daga rundunarsa, turakunsa. Bi iradati iftizaz Musa, da nufinsa na ya fitar da Musa, ma annahu, tare da cewa kuma lam yuhlik quraishan, Allah bai halakar da Quraishu ba, lamma tashawaru, lokacin da suka zauna suka yi shawara, fi istifzazin nabi, cikin cewa su kori annabi daga garin Makka, ko su kashe shi, ko su daure shi. Amma da ba su naffaza ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ba, har Allah ya bashi umarni da ya hijira, wannan sai zama shine rufin asirinsu, su ba a kai ga halaka su ta irin wannan halakarwa ba. Amma dai halaka ya samu manya-manyan su a yaƙin Badar, inda aka kashe 70, aka kama 70. Amma wannan suna aikatawa, Allah ya aikata musu, ya nutar da su a cikin ruwa. Da annahum, domin su ma wayancan sun yi kusa, kado sun yi kusa, yastafizuna, su fitar da annabi, wa qarabu, sun yi kusa, an ya amalu wa lam yaf'alu, sun so su aikata haka, su kori annabi a garin Makka, amma suka yi sa'a su ɗin ba su kai ga yin hakan ba. Wa amma fir'aun, amma shi fir'auna, faqad shara'a, shi kan ya shiga fi tanfidhi iradati, wajen zartar da manufansa, bi Musa, da Annabi Musa ne ya kore shi. Fa hasal farqu, wannan shine bambanci da ya faru bainahuma, tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma Annabi Musa, inda al-muqarana, inda aka zo aka yi gwami, za a ga me ya bambanta su. Wayannan sun nufaci su kori annabi, amma ba su zartas ba, Allah ya basu. Wayancan kuma sun yi nufi sun shiga ma wajen aiwatarwa, Allah ya halakar da su. Kuma wannan ita ce sunnar Allah akan bayinsa wayanda suka bijire. Har kullum idan suka kai ga fitar da annabi a cikinsu, cikin garinsu, to ta halaka ne za ta same su. To babu shakka akwai abin dubawa cikin wannan, akwai abin yin izina. Lallai haƙiƙa wayanda suka biyo bayan annabawa, al'ulama'ur rabbaniyun, maluma na Allah masu yi don Allah, to babu shakka ainihin albarkacinsu a cikin jama'a ana samun rangwame da yawa, amma mutane ba sa fahimtar haka. Na'am, Allah ya ce wa qulna.
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Wa qulna, bayan halakar da fir'auna da jama'arsa, Allah ce sai muka ce min ba'dihi, bayan halakar fir'auna, ai badan garagi fir'auna, bayan nuta da fir'auna yayi cikin ruwa, muka faɗa li bani Isra'il, muka ce ma banu Isra'ila, uskunul arda, ku zauna a wannan ƙasa ta Misra wacce ake so a kore ku a jiya. Mala ya ce ardu Sham wa Misra, duka ƙasan ma biyu, da ƙasar Sham da Misran duka Allah ya danka ta ga banu Isra'ila ma'an gaba ɗaya. Fa iza jaa wa'dul akhirah, idan lokacin alƙawalin lahira ya zo, ai as-sa'a, lokaci na ƙarshe, lokacin da za a yi busa duk mutane su mutu, wa hiya nafkatu saniya, lokacin busa ta biyu, idan wannan lokacin ya faru, jina bikum lafifa, za mu zo da ku a haɗe, ga ainihin Wato muminai da suka bi Annabi Musa, ga kuma kafirai da suka bi Fir'auna. Allah zai taro su a lokaci guda. Antum wa qaumu Fir'auna, ko Banu Isra'il da kuma wato mutanen Fir'auna, za ku taho mukhtalidina, kuna cakuɗe da juna. Summa nahkumu bainakum, sannan daga bisani mu yi hukunci a tsakaninku. Wa numayyizu su'ada'akum, mu bambanta wayanda suke mabota rabauta, mabota arziki daga cikinku, min ashqiyaikum, daga tababbu wayanda suka zama marasa rabo. Wallafif, in an ce allafif, mala ce aljama'at min qaba'il shatta. An ce jama'a a haɗe haka, ana nufin jama'u masu ɗumbin yawa amma daga ƙabilu daban-daban. Mala ya ce ƙultu, na ce, yumkinu, zai yiwu, an takuna marratul akhira, ta zama lokaci ta ƙarshe da aka faɗa ɗin nan, waqtu ijtima'il yahudi garbi nahar al-Urdun li muharabatil muslimina kama sabata fil hadith. Ce ta yiwu da aka ce za a taho da su lafif ɗin nan, ta yiwu wani lokaci ne da ake ganin Yahudu za su zo su taru a yammacin naharil Urdun, kogin Urdun, li muharabatil muslimina, dan yaƙan musulmai, kama sabata fil hadisi, kamar da haka din ya tabbata hadisi. Ta yi wannan lokaci ne, ta yi kuma asalin sa'a na busa na biyu din ne. Ba da an zakara al-adilla al-wadiha, bacin da Allah ya ambata mana dalilai wanda suke a filin Allah, al-muqtadiyati li sidqir rasul, wanda suke hukuntar da gaskiyan manzo, fi ma jaa bihi, cikin abin da annabi ya zo da shi, wa subuti anna alquran, tabbatan cewa shi alqur'ani haqqun, gaskiya ne, min indillahi, daga wajen Allah. Akkada zalika, sai Allah ya ƙarfafa wannan magana, bi kauli, da fadansa ta'ala, wa bil haqqi anzalnahu.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Na'am. Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu, shi alqur'ani riƙe haɗe da gaskiya muka saukar da shi. Wal qur'an, alqur'ani, li'anna al kalama alaihi, domin maganan da ake dama a kansa ne, min kauli, daga can da ka faro cewa qul in ijtama'atil insu wal jinnu ɗin nan. To tunda aka yake shi din ne ake nufin cewa bil haqqi anzalnahu, da gaskiya muka sauko da shi. Ai anzalnahu bil hikma, mun sauko da shi da wata irin hikima al-ilahiyya, irin ta allantaka, al-muqtadiya, wacce ta hukunta li inzalihi, ga sauko da shi. Wa bil haqqi, kuma har yanzu da gaskiya, al-mushtamilu alaihi, wanda ya tattara akai, min al-aqaidi, na daga aqidoji kyawawa, wal ahkami, da hukunce hukunce, menene farilla, menene sunna, menene mustahabi, wa nahwihi ma. To da wannan ne nazala Qur'ani ya sauka. Saboda haka Qur'ani cikinsa da wajensa gaskiya ne, kama unzila, kaman da aka sauko da shi, lam ya atarihi, ba abin da ya bijiro masa na tabdilun, musaya. Wa ma anzalnaka wa ma arsalnaka, ai ba mu aiko ka banji Allah yake cewa annabi, ba mu aiko ka ba ya Muhammad, bihi, da wannan littafi na alqur'ani, illa mubashiran ko? To a nan akwai kuren rubutu, aka ce illa bashiran, illa mubashiran ga man amana bihi bil jannati, duk wanda ya imani da shi Allah yana masa albishir cewa zai samu shiga aljanna. Wa nadhiran, kuma Qur'ani ya zama gargaɗi, liman kafara bihi, ga duk wanda ya kafirta da shi, bin nari, cewa wuta ce take dakonsa. Wannan shine matsayin wanda ya gaskata shi, ya aiki da shi, ana masa albishir da aljanna. Wanda kuma ya karyata shi, shi kuma ana masa gargaɗi, ana tsoratar da shi cewa wuta ce yake ƙoƙarin kutsawa cikinta, ko dai tuba ya dawo gyara, ko kuma tabbas wutan zai shiga. Allah ya tsare mu. Wa qur'anan.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Wa qur'anan, da alqur'ani abin karantawa, mansubun, an masa nasba, bi fi'lin, da wani aiki, yufassiruhu, da yake fassara shi, shine farraqnahu, muka rarrabe shi, ay nazzalnahu mufarraqan, mun sassaukar da shi alqur'ani daki daki, a rarrabe a rarrabe, ba jumlatan wahida, lokaci guda ba. Bitakfifi, ana karanta shi faraqnahu bitakfifi fi farraqnahu, wa fi aha farraqnahu fi 20 sana aw 30.
Cikin shekara 20 ko 20 ma da ƙarin uku, kuma na ƙarshen shine daidai. Wakila bayyana fihi halala, ko kuma ma'anan farraqnahu, shi alqur'ani mun rarrabe shi, ma'anansa shine wato bayyana fihi halala wal haram, mun bayyana da me halal me haram a cikin alqur'ani, wal haqqa wal badila, mun bayyana da menene gaskiya menene kuma ƙarya. Wa quriya bit tashdidi, kuma ana karanta shi da shidda da tsanantawa, ay farraqnahu, ay ayatuhu, wato ayoyinsa, baina amrin wa nahayin, tsakanin abin da ya shafi umurni da hani, wa hikamin wa ahkamin, da hikimomi da ke ciki da kuma hukunce-hukunce da ke ciki, wa mawa'iza, da wa'azoji, abubuwa na wa'azi masu ɗimbin yawa da ke ciki, wa amsal, da kuma misalai, kamar wato magana da za a buga misali don a fito da ita ƙoro-ƙoro a gane, wa kisas, da kissoshi, kissoshin annabawa da al'ummunsu, wa akhbarin madiya, da kuma laburburan na wayanda suka shuɗe, wa mustaqbala, da laburbura na masu zuwa nan gaba. Aw annahu dalun, koko a'a, shi yana nuni ne ala tafriqi, a bisa yin bayani a bisa ararrabe, wa tanjimi, da yin bayani daki daki, lokaci bayan lokaci, ana ka abu shay'an fa shay'an, kaɗan da kaɗan, har ya cika cikin shekara 23. Allah ce yayi haka litaqra'ahu ala nas, dan ka karanta shi alqur'ani a bisa mutane, ala muks, a bisa lokaci, ay muhul, a bisa saurarawa, wa ta'du'a, da yi sannu sannu, liyafhamuhu, don su fahimce shi. Wa nazzalnahu tanzila, mun saukar da alqur'ani saukarwa kuwa, shay'an ba da shay'in, abu bayan abu, a ba da wani lokaci sura kacokan, wani sa'i sura ɗaya ma a ta saukar da ita sau biyu, sau uku, ala hasbil masalih, a bisa gwargwadon yadda maslaha take hukuntawa, haka qur'ani ya rinka sauka. Na'am, qul amin.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا.
Na'am.
ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Qul, Allah ya ce ka ce lil kuffari, ga kafirai, ka ce da su aminu bihi, ku yi imani da wannan littafi na alqur'ani, aw la tu'minu, ko kuma ku zaba ma kanku rashin yin imani bihi da shi. Fatakal kenan ko ka ce ma ɗanka je ka, in ka je kasuwa kar ka dawo, ka zauna a can. Kana so ya zauna ko kana so ya dawo da wuri? Kaga kana so ya dawo da wuri ne, domin ya san cewa in ya je zauna a can, in ya dawo zai kwashi kashinsa. To aminu bihi, ku yi imani da shi, aw la tu'minu, ko kar ku yi. Tahdidun, ma da ce wannan tsoratarwa ne, lahum, gare su. In kun yi imani don kanku, in kun ƙi yin imani to ku ji. Innal ladhina utul ilma min qablihi, lalle wa'annan da aka bai wa ilimi gabanin saukan alqur'ani, ilimin littafi, sune Yahudu da Nasara. Allah ya ba su ilimin Attaura, ya ba su ilimin Injila. Masu imani daga cikinsu da abin da ke cikin littattafan nasu wanda ba canja ba, sun kasance wahum muminu ahlil kitab, su ne ma'abota imani daga cikin ma'abota littafin Attaura ko Injila, sun kasance idza yutla alaihim, idan an karanta musu alqur'ani suka ji shi, yakhruna, nan take zaka ga sun fado ƙasa, sun sarayo ƙasa, lil azqani, su faɗi ma hatta akan habobinsu, ba ma akan goshinsu ba, saboda rikicewa da imani da yadda da cewa maganan alqur'ani magana ne na Allah. Sujjadan, suna masu yin sujjada, min ta'zimihi, na daga girmama wannan littafi na alqur'ani, sajidina lillahi, suna masu yin sujjada saboda Allah, ala injazi wa'adihi, suna godiya ne wa Allah a bisa cika alƙawalinsa da yayi. Dama a cikin littattafansu an gaya musu cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine annabi na ƙarshe wanda zai zo da alƙur'ani. To ga ƙur'anin ya zo, masu imani na gaskiya a cikin littattafansu to suna jin alƙur'ani sukan gode wa Allah da wannan alƙawali da Allah ya ɗauka kuma ya nafazar da shi, ya zartar da shi. Allazi wa'adahum, wanda Allah ya alƙawalta musu, fil kutubil qadima, cikin littattafansu da daddu, cewa an yursila Muhammadan sallallahu alaihi wasallama, Allah zai aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa nazala lahu alqur'anu, qur'ana ya sauka gare shi. Wa khussatil azqanu, sai aka keɓance haɓoɓi da ambato, bi zikri, da ambato, Wa in kana sujudu bil jibahi, ko da yake sujjada ai da goshi ake, da goshi, to za mu ce jam'in goshi, da goshuna ake yi. Dalalatan, wannan nuni ne ala annahum yakhruna, cewa suna fadowa ne mundahishina, a cikin dimauta, ba ma a cikin natsuwa ba. Lima sami'u fihi, saboda abin da suka ji cikin littafin Alqur'ani na ainihin wato ayoyi ɗin nan, sai kai su ga sun dimauta har sun ma faɗo akan ainihin wato haɓansu. Fa yasjuduna, su yi sujjada ala ghairi nizamin, ba a bisa tsari ba, madadin aya goshi sai a ji ana yi da haɓa ma. Fa yasquduna, su sarayo ƙasa, alal azqani, a bisa haɓansu, li'annaha aqrabu juz'in, domin haɓan ta zama ita ce wani yanki mafi kusaci min alwajhi, daga fiska, lil ardi, ga ƙasa. Saboda haka har a ɗimauce za su faɗo akan ainihin haɓoɓinsu suna masu yin sujjada. Wa yaquluna, suna cewa fi halis sujud, a lokacin da suka faɗi suna masu sujjada nan, sukan ce subhana rabbina, tsarkaka ya tabbata ga Allah Ubangijinmu, ai tanzihan lahu, tsarkakewa ya tabbata gare shi, an kulfil wa'adi, gabarin saba alƙawali. Allah bai saba alƙawalin da ya bana cewa zai turo manzo na ƙarshe, shine Annabi Muhammad, zai bashi risala ta ƙarshe, ita ce Alƙur'ani, kuma gashi ya zo da ita. In kana wa'adu rabbina, lallai haƙiƙa ya kasance alƙawarin Ubangijinmu, bi nuzulihi, da saukan wannan littafi, wa ba'athin nabi, da aiko Annabi sallama, la maf'ula, lallai abu ne da za a aiwatar da shi, kuma an aiwatar da shi din. Na'am, wa yakirruna.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Wa yakhruna, suna fadowa ƙasa, lil azqani, ga haɓoɓinsu, yabkuna, suna masu kuka. Udifa bi ziyadati sifa, an masa adafi da ƙarin wato sifa. Wa yaziduhum khushu'a, Qur'ani yana ƙara musu ƙanƙantar da kai, su nuna khushu'i, tawadi'i lillahi, ga Allah, fauqa ma istaqbaluhu, saboda abin da suka ainihin sun fiskance shi. Walamma zakara, yayin da Allah ya ambata mana cewa annal ladzina utul ilma, cewa lalle wa'annan da aka ba su ilimi, min qabli nuzulil qur'ani, tun gabanin zuwan alqur'ani, idza tuliya alaihimul qur'anu, idan an karanta alqur'ani gare su, yakhruna, suna fadowa, sajidina, suna masu yin sujada, wa yaquluna subhana rabbina, kuma suna cewa tsarkaka ya tabbata ga Allah Ubangijinmu, in kana wa'aduhu la maf'ula, lalle haƙiƙa wa'adinsa, alƙawalinsa ya zama abin aiwatawa. Amara Allah ta'ala nabiyahu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci annabinsa, faqala, ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur rahmana.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Qul, Allah maɗaukaki ya ce da annabi, ka ce liqaumika, ga yawa jama'arka, idza sajadu, idan sun yi sujjada, ga wayancan da suka yi sujjada abin da suke fara, mu kuma ga irin abin da aka lakkana mana cewa qul, ga yawa jama'arka, idza sajadu, idan suka yi sujjada, to dama ce fata a roki Allah biyan buƙata na duniya da na lahira. Ka ce ud'ullaha, ko kira Allah, ku roki Allah, ku roki Allahu Allah, awir rahmana, ko ku kira Allah ar-Rahman. Sunayen Allah ne guda biyu duka. Allahu suna ne wato na Allah, Ar-Rahman kuma suna ne kuma sifa ce. Ay bismihillah, da sunansa na Allah, wasmihi Ar-Rahman, da sunansa na Ar-Rahman. Ayyan, kowanne ɗaya daga cikin biyun nan, ai ayyan ma tada'u, kowanne ɗaya kuka kira. Malai ce ma ɗin nan za'ida ce litakidi ma fi ai, don ƙara ƙarfafa abin da ke cikin ayyi, min ibhamin, na rufuwa. Ai ayya ɗin nan wato ayya hazaini, kowane ɗaya daga cikin biyun nan, Allahu ko Ar-Rahmanu, sunaye ne na Allah, fa huwa hasanun, kowanne ko kira yana da kyau. Dalla ala haza, abin da ya mana nuni a bisa wannan shine falahu al-asma'ul husna, dukansu sunayen Allah ne. Allah kuma yana da sunaye masu kyawu, aili musammahuma, wato ga wannan abin ambatawa da ake yi da su. Wa hazani, wayannan sunaye guda biyu, Allahu da Ar-Rahmanu, min ha, daga cikin sunayen Allah masu kyawu din ne. Fa innaha, lalle sunayen, kama fil hadisi, kaman da ya zo a cikin hadisi, sune Allahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim, al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaimin, al-azizul jabbarul mutakabbirul khaliqul bari, المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العليم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السميع، البصير، الحكم، العدل، اللطيف، الخبير، الحليم، العظيم، الغفور، الشكور، العلي الكبير، الحفيظ، المقيت، الحسيب، الجليل، الكريم، الرقيب، المجيب، الواسع، الحكيم، الودود، المجيد، الباعث، الشهيد، الحق، الوكيل، القوي، المتين، الولي، الحميد، المحصي، المبدئ، المعيد، المحيي، المميت، الحي القيوم، الواجد، الماجد، الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. Wayannan su ne suka zo. Rawahu Tirmidhi, wanda Imamu Tirmidhi ya ruwaito wannan sunaye. Ba su kaɗai ba ne sunayen Allah, amma wayannan su ne 99 wanda manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa in ka karanta su, ka san ma'anansu, ka yi aiki da su, to za su sauƙaƙa ma hanyar shiga gidan aljanna. Kuma idan kana da buƙata a gaban kowane mahaluki ne a duniyan nan, karanta wannan kana kofan ofishinsa ka ga abin da zai faru. Idan yana nufin zai iya wulaƙanta ka, Allah zai iya kare ka da wa'annan sunaye. Musulmai mu muna da wannan sunayen Allah ne kyawawa da za a kiraye shi da su. Muna da lokaci muka fassara su ko mu ci gaba da karatu? Akwai lokaci mu fassara su? To, Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye masu kyau guda 100 ba ɗaya. Ba su kaɗai ba ne sunayen Allah, amma wayannan su ne annabi ya jera su, ya ce duk wanda ya san su, ya haddace su, ya yi aiki da su, to zai sauƙaƙa masa shiga aljanna. Ga su kamar haka. Allahu, wannan sunan yanka ne ka ce in ka so akan Allah, kamar babban suna ne na Allah wanda babu wani mai suna Allahu in banda Allah. Allazi la ilaha illa huwa, wanda babu abin bauta bisa cancanta sai shi Allah. Ar-Rahman, to wannan sunansa ne kuma sifarsa ne. Sunansa Ar-Rahman, sunansa kuma mai gamammiyar rahama. Ya sifatu da sifar gamewar rahamansa a duniya ga muminai da kafirai, duka rahamarsa tana shafan kowa. Ar-Rahim, mai keɓantacciyar rahama a lahira ga muminai kawai. Al-Maliku, mai mulki. Al-Quddusu, tsarkakakke. Assalamu, amintacce. Al-Mu'minu, mai amintarwa. Al-Muhaiminu, mai abin nan, mai kula da kowa da komai. Al-Azizu, mabuwayi. Aljabbaru, mai tirsasawa, mai ɗora abu ya ɗoru dole. Almutakabbiru, wanda baya karɓan ƙasƙanci. Alkhaliku, mai halitta. Albari'u, mai fitar da abin halitta daga gini kamar daga ƙasa. Almusawiru, mai hotanta halitta, ya yi mata hanci da kunne da baki da ido da sauran dukkan abin buƙata. Allah shi ke da wannan aiki, shi yake taswiri, shi yake hotanta duk abin halitta. Algaffaru, mai yawan gafara. Alƙaharu, mai rinjaye. Alwahabu, mai yawan kyauta. Arrazzaku, mai arzuktawa. Alfattahu, mai ba da budi, ya ba da budi a ci gari da yaƙi, ya ba da budi ka samu wadata a duniyarka. Al'alimu, masani. Alƙabidu, mai damƙewa ya hana, in ya hana ka ba mai baka. Albasidu, mai bayarwa, in ya baka ba mai hana ka. Alkhafidu, mai kaskantar da wanda ya ga dama ya kaskantar, ba wanda ya sai daga wanda Allah ya daga ya kwantar da shi. Arrafi'u, Allah shine mai daga, in ya daga kuma ba wanda ya isa ya ainihin wato kaskantar da kai. Sannan almu'izzu, Allah shine ke sanya buwaya, ya sa wani ya zama ya gagara, a rasa yadda za a yi da shi, sai dai a yi haƙuri. Almu'izzu. Almuzillu kuma shi ke kaskantarwa, ya mai da mutum azzalil, wanda ba kowa ba. As-sami'u, mai ji, jin da bai da iyaka. Albasiru, mai gani, ganin da bai da iyaka. Kai iyaka ganin ka yana da iyaka, jin ka yana da iyaka, amma ganin Allah da jin Allah sake ba kaidi. Yana kallon abin da ke kan tudu, yana kallon abin da ke cikin ruwa, yana kallon abin da ke cikin cikin ƙasa. Allah ganinsa bai tsaya a kusa ba. Alhakamu, mai hukunci. Al'adalu, Allah shine mai adalci, duk abin da Allah ya cikin adalci, domin yana cikin abin da ke mallakansa ne. Al-latifu, mai tausasawa. Al-khabiru, mai ba da labarin abu yadda yake 100% babu gyara a ciki. Aljalilu, mai girma. Alkarimu, mai karimci. Arraqibu, mai muraƙaba, mai lura, mai tsaro. Almujibu, mai amsawa in aka kira shi. Alwasi'u, mai yalwa, mai yalwatawa. Alhakimu, gwani wanda iya yin abu, duk abun da ya abin ya zauna daidai. Alwadudu, mai nuna soyayya ga mai sonsa.
Almajidu, mai girma. Alba'isu, mai tadawa, mai tada manzanni, mai tada mutane in sun mutu. Ashahidu, wanda yake halarce, duk abun da ake yana nan a idonsa aka yi, ba labari za a bashi ba. Alhaƙu, tabbatacce. Alwakilu, wanda yake mai tsaro. Alƙawiyu, mai ƙarfi. Almatinu, shi ma mai ƙarfi, sai dai an bambanta ƙarfin alƙawiyu kamar ƙarfin jiki haka, almatinu kuma ƙarfi kamar na tuƙaƙƙen abu. Alwaliyu kai, majibinci, masoyi. Alhamidu, godajje, wanda ya cancanci a gode masa. Almuhsi, wanda ya ƙididdige komai, komai ya ƙididdige shi. Almubdi'u, mai farar da abu. Almu'idu, mai dawo da shi. Almuhyi, mai rayarwa. Almumitu, mai matarwa. Alhayyu, rayayye. Alqayyumu, wanda ya dogara da kansa, kowa da komai yana nema a wajensa, shi baya neman komai a wajen kowa. Almatinu, ko kuma na koma ba, na koma alhayyu, alwajid ko alwajidu, mai samarwa. Almajidu, mai girma. Alwahidu, makaɗaici. Al'ahadu, ɗaya ɗaya wanda bayi da na biyu. As-samad, wanda ake nufata da buƙata, baya neman komai a wajen kowa, kowa da komai a wajensa yake nema. Alƙadiru, mai iko. Almuqtadiru, mai sanya wani ya zama ya samu iko. Almuqaddimu, mai gabatarwa. Almu'akhiru, mai jinkirtarwa. Al'awwalu, wanda ba wanda ya riga shi, ya riga kowa da komai. Al'akiru shine na ƙarshe, kowa da komai zai ƙare ya bashi. Az-zahiru, a bayyane yake. Albaɗinu kuma a ɓoye yake. Alwali, har yanzu shine mai jibanta. Almuta'al, mai ɗaukaka. Albarru, mai alheri. Attawabu, mai karɓan tuba. Almuntaqimu, mai iya ramuwa in aka masa. Al'afu, mai yafewa. Arra'ufu, mai rangwame. Malikul mulki, mamallakin mulki. Mulki kanta baiwa ce a ƙarƙashin Allah subhanahu wa ta'ala. Zul jalali wal ikram, ma'abocin jalala, ma'abocin girmama da kuma karimci. Al-muqsidu, mai adalci. Aljami'u, mai tarowa. Alganiyu, mawadaci. Almughni, mai wadatarwa. Almani'u, mai hanawa. Addaru, mai cutarwa, in aka ce aka saba masa, ya ce zai ɗanɗana maka, zaka ɗanɗana, zaka ji. Annafi'u, mai amfanarwa. Annuru, mai haske, wanda shi kansa haske ne. Alhadi, mai shiryarwa. Albadi'u, mai ƙirƙirowa, wanda bai gani a wajen kowa ba yake ƙirƙirowa. Albaki, mai wanzuwa, kowa da komai zai ƙare ya bashi. Alwarisu, mai gado, duk abin da kuka mallaka gaba ɗaya za ku mutu, abin ya koma ga Allah shi kadai. Arrashidu, wanda yake da fahimta da shiriya. As-saburu, mai haƙuri. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito. Wa hiya tawqifiyya. Wa'annan sunaye sunaye ne da wani bayi da ta cewa a ciki. Inda Allah ya faɗa, annabi ya bayyana, nan za ka tsaya. Baka isa ba bisa ga ijtihadi ka kirkira ma Allah suna, ka kira Allah da wani suna wanda kai ijtihadi ka kawo, ba da sunan da Allah ya kira kansa, annabi ya kira shi ba, ka zama mushriki, ka zama kafiri, mai kiran Allah da sunan da ba nashi ba. Dole mu sani Allah yana da sunaye kyawawa, mu kira shi da su in za mu nemi biyan bukatanmu.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Na'am.
وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, in za ku kira Allah, ku kira Allah da wayannan sunaye. Kada ku kira shi da wani sunaye na su ya damdama ya ilo, ya safsafa ya ilo, ya waye waye. Wannan ba sunan Allah ba ne, sunayen aljanu ne. Ka kira Allah da sunansa. Wazarul ladhina yulhiduna fi asma'ihi, ku ƙyale wayannan da suke yin ilhadi, suke karkacewa cikin sha'anin sunan Allah, suna kiransa da sunan da ba sunansa ba. Sayujzauna, Allah ce da sannu za a sakan maka musu gobe kiyama, ma kanu ya'malun, da abin da suka zan suna aikatawa na ilhadi, na ƙetaren iyaka, su kira Allah da sunan da ba nashi ba. Don haka kada ka je wani ya laƙana ma wasu sunaye na shiririta, wani ma sunayen aljani ake laƙana masa baki ce ya je ta yin wiridi da su. Kaga ka zama mushriki, madadin ka kira Allah kana kiran aljani don ya biya ma buƙata. Kuma ko da buƙatar ka ta biya, wallahi kai asara, domin an raba ka da imani. Allah ya kiyashe mu. Summa zakara, sannan sai Allah ya ambata mana fi ma ya'ti, cikin abin da ke zuwa, kaifiyatar du'a'i, yadda ya kamata mutum ya aiwatar da addu'a, yaya ake yin addu'a, awil qira'a, ko kuma ya ake yin karatu fi salati, a cikin sallah. Duka biyu yana ɗauka. Addu'a ya ake yi, karatu a cikin sallah ya ake yi, yaya kaifiyan yake. Allah ya ambata mana cikin ayar da za ta zo. Min jihati raf'i sauti, ta ɓangaren Daga murya ake yi, wa adamihi, ko rashin daga murya. Faqala, sai ya ce, wala tajhar bi salatika. An karanta wala tajhar bi salatika. Idan ka zo kana sallah, kana karatu a cikin sallah, wala tajhar bi salatika, kada ka bayyanar da sallarka, bi ma'ana bi qira'atika, da qira'arka, aw du'aika, ko kuma addu'arka. Kama qalat Aisha, kamar da ummina Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace, wa jama'atun minas sahaba, da wasu taron jama'a na daga sahabbai radiyallahu anhu, Allah ya tace kada ka bayyanar da wato sallarka, bi ma'ana qira'arka ko addu'arka, wala tukhafit, kuma kar ka ɓoye. Sai ya kenan? An hana ka bayyanawa can da babban murya Allah, an hana kuma ka ɓoye, ba shiga ba fita, ba wani abun da yake fitowa, an hana wannan. La tukhafit ma la tusir, kada ka ɓoye, biha, da ita, bihaisu la yasma'u minka ashabuka, ta inda na kusa da kai bai zai ji me kake faɗa ba. Za ka yi magana da sauti ciki ciki, amma kai za ka iya ji, hatta ma wanda yake kusa da kai zai iya ji. Wannan da haka ake kiran Allah a roƙe shi, haka kuma ake karatu a cikin sallah. A lokacin da ake yin sallah za ka yi shi tsaka-tsaki. La tukhafit, la tusirru biha bihaisu la yasma'u minka ashabuka, wabtaghi baina zalika sabila. Ka nemi hanya matsakaiciya tsakanin daga murya da kuma yin ƙasa ƙasa da murya, ta inda ba za a ji komai ba, ya zama na ba shiga ba fita. A'a, akwai sassautawa. Wato wabtagi ai uqsud, ka nufaci, baina zalika, tsakanin bayyanarwa da ɓoyewa, aljahr wal mukhafata, ka zaɓi sabilan hanya, ai ɗariƙan hanya. Khairul umuri alwasat, mafi alherin al'amura wato matsakaici. Kai baka ɗaga murya can sama ba kamar kana kiran bebe ko wanda yake nesa, sannan kuma baka yi ƙasa dip gaba ɗaya ba komai ba. Wa haza, amma wannan nau'i na zikiri ko addu'a, mala ya ce fi ghairil murabidina, baya kan masu murabada. Masu murabada su ne masu dako akan iyaka, masu tsaron kan iyaka, sojojin musulunci. Wa harisul bahari, da mai tsaro a teku. Farrafu, su kam daga murya a lokacin za su ambaci Allah, indahum, a wajensu, aula, shi ya fi cancanta. Li'annahu shi'aruhum, domin zikirin da za su yi da babban murya, su kira Allah da babban murya, na nesa ya ji, alamar su ne su, kamar tutar su ce. Wa kazalika, haka nan takbirul idi, kabbarori da ake idi su ma a bayyane ake yin su. Tun sa'ad da ka fito gidanka har ka je filin idi, ka rinka bayyana da kabbarori: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Haka za ka yi har ka isa filin idi a bayyane. Wa talbiya, haka ma masu yin talbiya a wajen aikin haji: labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Nan ma a bayyane shine sunnarka. Wa sirru fi ghairi hadha, amma asirtawa a wani wa'annan wurare huɗu da muka nuna ne, yin shi a asirce afdalu, shi yafi, min aljahri, fiye da bayyanarwa. Summa zakara, sannan daga nan Allah ya ambata mana kaifiyatar du'a'i, yadda ake yin addu'a har yanzu, min jihati alfazihi, daga ɓangaren da ya shafi lafuzzan da ake yin addu'a din da shi. Wa qala, ya ce, wa qul hamdulillah.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Na'am, Allah ya ce wa qul, ka ce, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, alladhi lam yattakhidh waladan, Allah ɗin nan da bai riƙi ɗa ba, ma'ana Allah bai da ɗa. A wurare da yawa haka Allah ke bayyana mana, Allah bai da ɗa, Allah bai riƙi ɗa ba. Walam yakun lahu sharikun fil mulki, kuma bai da wani abokin tarayya a cikin mulki, a cikin uluhiyarsa. Shi kadai ne ya cancanta a riƙe shi Allah, a riƙe shi Ubangiji, a riƙe shi abin bauta. Walam yakun lahu waliyun yansuruhu, kuma bai da wani majibincin al'amari wanda zai taimake shi, shi Allah. A'a, babu, sai dai shi Allah ya taimaki wani, amma ba dai wani ya zama mataimaki ga Allah. Min ajli zilli, saboda cewa ya kaskanta, ya kasa. Ayin kaji kana neman taimako, ka kasa ne. To Allah bai kasa ba, Allah cikakke ne, 100% ne shi, ta ko ina bukatunsa bayi da su a wajen kowa, shi ke biya ma kansa da kansa, ya dogara da kansa, kamar da muka karanta cikin sunayensa. Saboda haka Allah bai riki wato wani mai taimako ba daga cikin kaskantattu ya zama shi ma kaskantacce. Lam yazilla, Allah bai kaskanta ba, fa ya hataja, ballantana ya buƙatu, ila nasirin, ya zuwa ga mai taimako.
Wa kabbirhu takbira, ka girmama Allah girmamawa, ai azimhu ta'azima, ka girmama Allah girmamawa tamman cikakke, bi kulli ma waradat shari'a, da duk abun da shari'a ne ta zo da shi. Duk lafazin da shari'a ta zo da shi a girmama Allah da shi, to ka girmama Allah da wannan. Kada ka je kana girmama Allah da ba da abin da Allah ya ce a girmama shi ba. Salati za ka yi, istighfari za ka yi, hailala za ka yi, tasbihi za ka yi, hamdala za ka yi, hauƙala za ka yi, duk abun da za ka yi, to ka yi da abin da annabi ya koya wa al'ummarsa. Kada ka je kana yi da abin da yake na bidiya wanda annabi bai koya ma al'umma shi ba. Ka girmama Allah girmamawa tamman cikakke, bima waradati shari'a, da abin da shari'a ta zo da shi, min ta'azimillahi, na daga girmama Allah. Kattikazi zina, daidai da misalin yin kawa, kai ado lokacin zaka fuskanci Allah a masallaci. Wal istiqbali alqibla, da fiskantan gabas, tunda mu mutanen yammacin Ka'aba ne, fiskantan alqibla. Wa raja'i da fa ko wa raja'i taqabbulihi, da kuma yin fatan abunda kai na ibada din Allah ya sa Allah din ya karɓa, don ba yanke ba ne. Kana yi bainal khawfi war raja, tsakanin tsoro kada kai ba a karɓa ba, da kuma fatan cewa Allah ya sa an karɓa. To ya zama na ka kyautata raja'i, ka kyautata fata na taqabbulihi, karbansa du'a aka addu'arka, wa khawfi iqabi, da kuma jin tsoron uqubar Allah, kada fa Allah ya fushi da kai, ya zama na ka saba, Allah ya kama ka ya ma uquba. Wa raf'il akufi, da daga tafuka, ragbatan wa rahabatan, cikin ƙauna da kwaɗayi da kuma jin tsoro, kai haka lokacin addu'anka. Wa salatu, da yin salati ala nabihi, a bisa annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa tartibul hamdi, da jeranta hamdala ala zalika, a bisa haka. In kai hamdala ka gode wa Allah, to kuma kai wa annabi salati, to daga nan kuma sai ka faɗi bukatunka. Haka ya kamata kai. Kar ka zo daga zo, ya Allah bani kaza, a'a, ka girmama Allah, ka yabe shi da abin da ya dace a yabe shi da shi, sannan ka yi ma annabi salati, sannan daga bisani sai ka biyo baya da ainihin neman biyan bukatanka. Lidalalati ala annahu almustahiqqu li jami'il mahamidi, za ka yi haka dan ka yi nuni a bisa cewa shi Allah shi ne ya cancanta dukkan wani dangogin godiya nasa ne, wani bai da kaso a ciki. In kaga ka gode ma wani dai majazi ne, ba hakika ba, amma Allah shine asalin wanda ya cancanci ka gode masa, domin duk wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, ba wata ni'ima da za ta samu a gare ku face daga Allah take. Ko da ta biyo ta hannun wani attajiri ko wani mai mulki ko wani dan uwanka na amma abocin zumunci, shi kawai sila ne na abin ya zo, amma asalin wanda ya baka abin shine Allah subhanahu wa ta'ala. Likamali zatihi, saboda cikan zatin Allah, wa tafarrudihi, da kadaitakansa, ɗayan takansa, fi sifati, cikin sifofinsa. Rawal Imamu Ahmad fi musnadihi, Imam Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad ɗinsa, an Mu'az al-Juhani, daga Mu'az al-Juhani, an Rasulillahi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu kana yaqulu, annabi ya zamo yana cewa, ayatul izzi, ayar buwaya shine alhamdulillahi alladhi lam yattakiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki. Ayar da take nuna buwayar Allah, ya buwayi kowa, shine godiya ta tabbata ga Allah wannan da bai riki ɗa ba, wanda kai kana neman ka samu ɗan don ya cece ka, don ya taimake ka cikin halin tsufanka, kai da ƙarfinka ma kana son hutu, sai ka ce wani zo ka je ka sayo min kaza, ka je ka siyo min, ka je ka abin nan yiwo min itace. To Allah bai da wannan buƙatar, ballantana ya riki ɗa dan ya masa wannan. Ballantana in ka tsufa kana buƙatar ɗan nan ya zama shine zai ɗauki dukkan mas'uliyarka na ciyar da gidanka da sauransu. To Allah bai da wannan buƙatar, saboda haka ma bai riki ɗa ba. Walam yakul lahu sharikun fil mulki, bai zan yana da wani abokin tarayya a cikin mulkinsa ba. Ila akhir sura, har zuwa ƙarshen wannan sura. Sura ta cika, Allah ya amfani mu da abin da muka ji a cikinta. Muna da lokaci mu ci gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Suratul Kahf, wannan sura da za mu shiga an mata suna da cewa surar Kahf. Kahf shine kogo. Makiya, ta sauka wa annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana zamanin zamansa na Makka, bai hijira ba. Ayatuha 110 aw 15, ayoyinta 110 ko 115. Wa mawdu'uha ar-ra'is, abin da take karantarwa wanda ke kan gaba gaba, Huwa shine tashihul aqida, inganta aqida. Musulmi ya zama na da aqida ingantacciya, yardajjiya a wajen Allah subhanahu wataala. Wal amal, da yin aiki bi muqtada wadihi shari'a. Mutum zai aiki na ibada da mu'amalar sama duka, da ladubban sama duka, da akhlaq ɗin sama duka, su zama za su dace ne da abin da shari'a take bayyana, take hukuntawa, wanda yake a fili. Wa tarki, da barin kullu ma khalafaha, duk abin da ya saba ma abin da wato shari'ar musulunci ya hukunta. Ko tarki kullu ma khalafa, barin duk abin da ya saba ma shari'ar musulunci. Mahama istahsanahu al-aqlu, duk yadda hankali yake ganin cewa abun nan yana da kyau, matakar shari'a bai ce yana da kyau ba, to ka bashi, bai da kyau. Aw gairihi, ko waninsa. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah mai gamammiyar rahama a duniya, Allah mai keɓantacciyar rahama a lahira ga muminai kadai. Amma a duniya rahamarsa ta game kowa, rahamarsa tana kan mumini, tana kan kafiri. Amma a lahira ya keɓance rahamarsa sai ga mumini shi kadai. Kafiri bai da rabon rahama ko daidai da kan farce a lahira. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Ai huwal wasfu bil jamili, wato shi ne sifatawa da cewa abu mai kyau, sabitun ya tabbata. Sifatawa da abu mai kyau ya tabbata lillahi, ga Allah ta'ala, Allah ya ɗaukaka. Wa halil muradu al-ilamu bi zalika lil imani bihi? Shin abin nufi shine a sanar da cewa Allah ya sifatu da sifa mai kyau, kuma dan ya zama na shela ne da sanarwa cewa ai imani da shi? Wannan shine abin nufi? Au ko kuma insha'u sana'in bihi, kawai dai kirkiro yabo ne ga Allah? Au huma, ko duka biyun? In an ce duka biyun ma yayi, yabo ne gare shi kuma ilani ne zuwa ga cewa Allah shi ya cancanta da abautata masa. Ihtimalatu, mala ce ko su biyun duka akwai ɗauki, ana akwai ɗaukan wannan, akwai ɗaukan wannan, to ka ɗauki duka biyun ma. Afiduha, ko amfana mana da abin da yake shine daidai. As-salisu, abu na uku shine allazi anzala ala abdihi alkitaba, Allah shine wannan da ya saukar da wato littafi a bisa bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine babban suna da manzon Allah ya fi son a kira shi da shi, Abdullahi. Wani wanda yake gani kaman faɗawa annabi bawan Allah ne kaman ya kaskanta shi, a suna ma da annabi ya fi jin daɗinsa kenan. Yana cewa la tatruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam, kada ku ɗaukaka ni, ku wuce da ni matsayin da Allah ya min na bawan Allah ɗin nan, ku nemi mai da ni Allah. Kaman da nasara suka ɗaukaka Annabi Isa, suka wuce da shi matsayinsa na bawan Allah, suka kira shi ɗan Allah ko Allah. Kar ku yi wannan. Ƙulu Abdullahi wa rasulu, ku ce min bawan Allah kuma manzon Allah. Saboda haka wannan suna da ya fi girma kenan a idon ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam. Alƙur'an, Allah ya saukar masa littafin Alƙur'ani liyamala bihi, don ya yi aiki da shi littafin Alƙur'ani, ibaduhu almu'minun, bayin Allah mu'minai, don su yi aiki da wannan littafin. Allah ya saukar mana littafin ne don mu yi aiki da shi, ya uwa. Ƙur'anin nan hujja ne laka au gare ka ko a kanka. In ka yi aiki da shi ya zama hujja gare ka, gobe kiyama za ka yi tutiya cewa ga littafin da ka yi riko da shi. Ba wai riƙewa hannu haka ba, aiki da shi shine riko ne. Idan kuma baka yi aiki da shi ba, ka riƙi wani abu daban, to zai zama hujja a kanka cewa a duniya an karanta ma shi kaji, amma ka ƙi bin sa, ka bi wani surkulle da ke cikin wani littafi wanda ba Alƙur'ani ba, ba sunnar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya saukar da shi wa manzonsa dan bayinsa muminai su yi aiki da shi. Fayantazima bihi salahu ma'ashihim wa ma'adihim. Da yin haka ne kuma tsarin rayuwarsu na duniya da tsarin rayuwarsu na makoma lahira zai kyautatu, ya zama yayi kyau. Yin aiki da shi, shi zai kyautata rayuwarsu na duniya, shi zai kyautata makomansu lahira. Allah ya ce walam yaj'al lahu iwajan. Wannan littafi na Alqur'ani, Allah bai sanya masa wani abu na karkata ba, ba a samu dama, Allah bai bari maluman Qur'ani su tsare Alqur'ani ba, Allah da kansa ya tsare Alqur'ani. Saboda haka babu wani abu na naƙasu da zai shiga cikin Alqur'ani. Allah ya cewa inna nahnu nazzalna dhikra ko?
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce inna, lallai mu, nahnu, mu ne, nazzalna dhikra, muka sassaukar da wannan ambato, shine Alqur'ani. Yanzu Alqur'ani anan sunansa azzikr. Sannan Wa inna lahu lahafizun. Lalle mu game da shi Alqur'ani za mu tsare shi, ba mu bar ajiyansa a gun wasu mutane ba, ballantana a ainihin bata shi. To shi yasa Allah ce bai sanya masa karkata ba. Eh, al-iltiwa'u ko wala inhirafan, fa ma'anihi kulluha mumtali'atun wa laysa fiha ikhtilafun wala tanaqudun. Wato babu wani abu na karkata, duk ma'anoninsa gaba ɗaya suna nan a cike, sannan babu wani abu na saɓani a cikinsa. In kai ne kake kallon kamar wani aya yana karo da wani aya, ka je wajen maluma masana za su fassara ma ba karo, ɗayan yana ƙara bayani ne kan ɗayan. Wala tanaqudun, babu tuƙa da warwara. Wal jumlatu halun min alkitab, wannan iwajen ɗin nan jumla wato hali ce daga ainihin halin littafi, shi babu karkata a tare da shi. To ana cewa lokaci yayi, saboda haka za mu dakata a nan. In Allah ya ba mu iko lokaci na gaba sai kuma mu ci gaba kan aya ta biyu kenan. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wannan muka yi kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, bukatunmu na alheri Allah ya biya mana. Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu, ya yafe mana munana. Allah ya mana katari, ya ba mu daman sauƙi wajibi da ke kanmu na ayyukan da Allah ya ɗora mana, su azumi, su sallah, su karatun Alƙur'ani, su sadar da zumunci, kuma ya karɓa mana. Allah ya taimake mu. Za mu dakata haka. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Akwai tambaya? Babu ko? To, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.